Na taɓa baku labarin wani a garin nan ana zarginsa da cewa yana yankan kai, har ma inkiya ake masa, wane mai yankan kai. Ba zan faɗi sunan ba, amma dattawan cikinmu nan da wasu bayin Allah sun san wa nake nufi. An gane magana da kyau ko? To an taɓa samun wata ƙadiyya, su suna jin magana tana bazuwa, amma sun rasa waye ya ƙirƙire ta kuma waye baza ta. Wata rana kawai sai wata yarinya ta faɗa a gaban ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sai ya ce yawwa, alhamdulillah, dama ana ta baza sunan mahaifinmu ce ma yana kaza, yana kaza, yana kaza. To yau kam Allah ya sa mun kama ɗaya daga cikin masu faɗa. Ke ina kika ji cewa mahaifinmu yana kaza? Ita ce wancan ne ta gaya mata. To mu tafi gurin wancan. Ke wance ya aka yi? Ta ce mijinsa ne suna hira ya gaya mata. To mu je a kamo mijin naki. Kai mijinta ya aka yi? Ya ce shi ma ya zo ne wucewa, sai ya ji wasu yara suna wasa, sai ɗaya ya gaya wa ɗan uwan. Wallahi tallahi malam, wannan magana da nake faɗa muku haka abin ya faru. Ɗaya daga cikin manyan ƴaƴan shi ni yake ban labari, ya ce da shi aka yi kes. Ƙarshe dai sanda aka yi cin ɗin kusan mutum shida, na shidan ko na bakwai ɗin da aka je, ta ce a gidan biki ne an ajiye daren shinkafa da miya, ana cin shinkafa sai aka kawo hirar wannan abun. Sai ita ma ta ji, ta ce kuma wallahi ita ba za ma ta iya tantance wa ta jefo magana a cikinsu ba, domin sun fi su bakwai suka kewaye tire ɗin suna cin shinkafa da miya. Don haka ba ta san wa ta faɗa ba, ita ma a gidan biki ta ji. Don Allah wa za ka je ka kamo a gidan biki? Amarya za ka kamo ko ango ko kanwar amarya ko ƙanin amarya? Daga nan magana ta watse ta zama shirme. To haka mutane suke yanzu, sai su ɗauki magana malam. Yanzu ko kun san a social media nan akwai waɗanda za su hau haka kawai in suna so a yaɗa magana, kawai sai mutum ya kafa kyamara sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jama'a an yi kaza da kaza da kaza, kawai sai ya danna dil sai ya harba ta. Ina mai rantsuwa muku da Allah, kafin a yi sallar isha ɗin nan ku, wallahi mutum miliyan 1 sun yaɗa labarin nan. Wannan ya turawa na ai an yi kaza, wannan ma ya turawa na ai an yi kaza. Shi yasa malamai na hadisi da suka tashi sanda suka fitar da ka'idodi guda 25, saboda sun fahimci mutane maƙaryata ne, mutane mazambata ne, mutane 'yan yaɗa maganganu ne wanda ba su da tushe balle makama. To a hirɗinka da yaɗa maganganu wanda baka da tushensu, baka da tabbas a kai, baka da tushen ina ka jiyo ta, wallahi za ka yi jawabi a gaban Allah a kanta.